Ceto a lahira. Annabi ne kadai zai iya ceton kamala. Amma wani ya zo ya ce maka, jama'a ku kalle ni, a lahira zan cece ku, ku bi ni. Ba an halaka ba? Kuma a lahira akwai wasu aljihu da nake da shi, to aljihun nan zai girma in ɗuɗɗura ku a ciki. A lahira a kai ku aljanna. Kaga wannan fa sun bi gilhu fa. A wannan kaga sun saki reshe sun kama wa, sun saki reshe sun kama ganye kenan. Ce to gayi can za a cece ka, wai zai ce ka? Annabi ne kadai zai ce ka ceto ma. Amma duk wanda kake ganin su nan da manyan marin rauna, billahi lazi ba ma za su iya ceton kansa ba su cece ka. Bai za ka ji wancan da kana ya ce ni ɗin nan waliyi ne. Ka ji fa? Yace ni waliyi ne, ya ce na kai matsayin mumuni, ya ce na kai matsayin musulmi, na kai matsayin mumuni, sannan na kai matsayin waliyi. Eh, shi waliyi ne. Dama waliyai suna faɗa cewa su waliyai ne. Eh, mutanen nan mugun makaryata ne ba. Ƙarya baya musu wahala. Haka wani daga cikinsu ya ce wai annabi ne ya karantar da shi tun daga alifin zuwa baban a gindin wata bishiya mai alulluba. Ba haka ya faɗa ba? Yana nan ya rasu, mai sunan shi? Eh, wanda ya ce yana rubutawa Allah wasiƙa, Yusuf Ali. Haka ya faɗa. Har bidiyon gobe na gana ya ta shi. Ya ce ai shi fa ba da wani malami, annabi ne ya taho tun daga Madina ya karantar da shi. Ya ce a gindin wata bishiya mai alulluba, yana da wata riga irin sura ya Sudan. Ko sun fa yadda. Ya za ya babu shafi ya ce wallahi idan ka shiga cufanci da safe, kafin yamma ka zama wawa. Allah ka zama wawa. Ba gaggano za a dinga lafto maka kawai kana yadda. Eh, ce yasa za ga kowane irin tarkace aka ɗebo sai ayyukansu. Ina ganin wani malami daga cikin su yake cewa shi fa wallahi ya kamata malaman dariƙa su faɗa ko. Yace gaskiya nake gaya muku, ya ce kowane ɗan iska in ya taso da iskanci shi sai ya yi dariƙa. Yace mutumin nan ya taho ya ce shi bai yarda da hadisan annabi ya zo kuma ku zo wajen shi ku karɓi. Malamin dariƙa ne fa yake wannan jawabi, yake gaya wa ƴan uwan shi, ya ce gaskiya zan gaya muku gaskiya. Yace to shi Shehu Tijjanin kanshi da kuke da awayin an taba shi hankalinku ya tashi. Yace bai zama malami ba sai da ta hanyar Sahih Bukhari. Kaf ɗinsu ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta littafin Sahih Bukhari. Bare kai wani magana cewa a'a Bukharin bai da wani muhimmanci a wajenka. Kaf ɗinsu sai da suka karanta Bukhari da su Muslim suka zama wa. Ni nan ina da littafin Shehu Ibrahim mai suna Khutubatu Sheikh Islam. Kaf duk hadisan da ya kawo su daga Sahih Bukhari da Muslim ya nemo su, ya rubuta wannan hudubar. To kaga da gaske ne ashe abin da ya faɗa cewa ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta wa Sahih Bukhari da Muslim, kuma su gaya min waye malaman nasu da suka kai din su Bukharin su Muslim da sauransu, ko almajiran almajiransu. Ya ce ha kawai mutum sai ya zo ya ce shi bai yarda da maganan annabi ba, shi dan Qur'ani zalla ne, kuma ya yiwo cikin mu kuma ya ɗiba mutane. Ka san haka Zakzaky ya ta musu ba. Zakzaky ya saje da su, in za a yi maulidi sai a ce za a yi maulidi, za a yi hadaka, sai ga yan shi'a sun haɗe. Ashe wayo suke tawaye yan dariƙa, suka dinga ɗiban yan dariƙa zuwa cikin Tijjaniya, a shi'a. Da yawa Zakzaky, duk mafi yawan almajiran Zakzaky wala daga dariƙa ya ɗebe su. Duk ɗan shi'a da aka yi interview da shi, kai da wane ne, sai ce maka da ɗan dariƙa ne, yanzu ya koma wa ɗan shi'a. Yanzu ka ga liyafa ta ci gaba ko? Sai ya koma yana zagin sahabbai, saboda suna haɗuwa a waje ɗaya suna musu wayo, sai su naɗa jama'ansu. Kaso 90 cikin 100 na ɗaliban Zakzaky yan dariƙa ne. Wala yan dariƙa ne. Shi kenan sai to shi ma yanzu wannan gashi ya baza ko masa kwasa yake, kwasa yake yi. Ko su suna kallo, sai daga baya suka fara lissafi, kai lamarin nan fa akwai matsala, ai too late to cry. Ya kwasa abin da ya kwasa, kuma yana ci gaba da kwasa. Da haka ga sunan sun taru sun hadu sun ce su ma sun yarda cewa duk hadisin da ya taba mutuncin annabi ko ya ci karo da Qur'ani, su ma yanzu ba su yarda da wannan. Da haka duk sun haɗu yanzu akan wannan. To ya za a yi ba za ka faɗa haka ba tunda ya fassara maka hadisin da san ransa? Ko aya aka mata irin wannan fassaran za ta gani ne? Ai ba za ta gani ba. Don haka Allah ya kyauta. Wallahi akwai hadisan da dama shekarun baya, shekara 15 da suka wuce, billahi lazi kowa in ya zo karanta hadisin da sanyin rai da daɗin rai, baka kawo wani mugun tunani a kansa. Dare ɗaya mutane masu mummunan zato sai su zo su karanta hadisin, sai zuciyarsu ta ba su mummunan tunani, sai su muta mugun fassara. Za ka ga shi ilimi fa aka kawo, Amma su abin da suke hange a ciki daban, mu kuma abin da muke kallo ba wani wayannan littafan duk ba aka sanar aka karanta da su boy su Shehu Usmanu su waye. Muna zaune za ga an karanto hadisi, billahi lazi hadisin ko ilimin za a baka, amma wani in ya zo karanta sai ya duba ce yanzu wannan hadisin bai ci mutuncin annabi ba. Kaga shi inda ya tafi daban, abin da hadisin yake nufi daban. Yanzu wancan hadisin da aka yi magana cewa annabi yana zagaye matansa yayi wanka ɗaya. Annabi yakan je ya zagaye matansa. Ma'ana na farko kaga hadisin yana nuna maka abu guda biyu. Na farko kenan ya halatta ko ba a ɗakin wacce kake ba kana iya zuwa ka sadu da ita. Ya halatta maka, ba lalle sai kana ɗakin ta ba, kwana ne ba a yi da kai ba sai a ɗakin wanda kwanan ta yake. To yanzu ba ta wannan ba ya za a yi magana. Na biyu shine ya halatta ka sadu da mata biyu kuma kai wanka ɗaya. Shine fa abin da hadisin ke nuna, annabi yayi wanka ɗaya. To amma da wani ya zo karanta hadisin ko sai ba ta mummunan ma'ana, inda muke kallo daban, shi inda yake kallo daban. Kuma dole kaga tunda Allah ne ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, komai fa sai annabi ya bayyana, har yadda annabi ke shiga bayi ba barewa ba. Saboda dan shi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce me? Uswatan hasana. Abun koyi mai kyau game da annabi ya kasance gare ku, koyi da shi. To akwai inda aka taƙaice mana kame koyi da shi? Babu fa. Da aka har shiga bayi kai ko yawo annabi ya tsita sahabbai fa sai sun tsita, saboda bala'in koyi da suke da shi. Ko yawo ya tsita sai sun tsitar. Da aka har a bayi ana nuna yadda annabi yake tsugunawa a bayi. To wani in ya zo ko sai ya ɗauki ma'anan sai ya bata mummunan ma'ana, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru. Sahabbai suna bin annabi sau da kafa, suna kallon mai manzala ko motsi annabi suna kallon ya zai motsin, saboda suna so su ga wani ilimi za su ɗauka a wajen. Wani yana yana mugun tunani, yana yana mugun tunani. Allah ya kiyaye wannan mummunan tunanin. Ka san dama aka ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'atu zununuhu. Idan zuciyar mutum ta lalace to sai wa? Sai mummunan zato, sai munanan mutum zato, sai zo zaton sai munana. Haka ko mutum ne mai mummunan zato, ko me ya gani sai ya munana mata zato. Haka ko ganin ka ka girma sai ce ka mai sata, kuma ya je duba ya ga ba a saci komai ba, amma yanzu ya zata ce sata ka mishi saboda mummunan zuciya, ce ka mai sata, ko ba haka ba? Saboda mummunan zuciya. Allah ya kiyaye. Wa man qala inna fadlallahi ko amma min nahiyati al-adai fa hadha fadlun minhu sallallahu alaihi wasallam wala ahada ya atariduhu. Wannan falala ne daga Allah, babu wanda yake iya bijiro mata. Wa man qala inna fadlallahi alal mu'mini ko duk wanda ya ce falalan Allah akan mumuni sawa'un wa wal kafiru da kafiri fa huwa sahibu bid'atin, ya ce sawa'un fa huwa sahibu bid'a, ya ce daidai ne, ba wani bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Haza qaulun mu'tazila, mu'tazila yake faɗin wannan, yaquluna inna Allah yajibu an yaj'ala an-nasa kulluhum mu'minina. Yasa ce ko wayannan mutanen ba su Qur'ani ai mu'tazilawa ne. Yasa duk muguwar aqida za ga an kawo yana kamar abin da suke da'awa akai. Zaka ce Allah ai yaj'ala an-nasa kulluhum mu'minina, wai suke cewa inna Allah ai ya kamata a ce Allah ya halicci kowa ko ya zama mu'mini, bai kamata a ce Allah ya bari an yi kafirci ba. Kaga yanzu me wannan tuhuma ce gawa ga Allah. Wala yaj'al ba'duhum kafiran wa ba'duhum mu'minan. Kar Allah ya ce wannan mu'mini ne ko wannan kafiri da ba. Allah ya ce Allah zai khalaqal ce me wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Daga cikin ku akwai masu kafirci wa Allah, akwai masu kafirci masu imani da Allah. Wa yaj'alahum kullahum agniya. Su kuma a da'awarsu shine kar Allah ya ba kowa da talauci, kowa ya zama mai kuɗi. Bayan kowa ya zama mumuni, kowa ya zama wa mai kuɗi. Wa yaj'alahum kullahum ulama, kar a bar wani ya zama jahili, kowa ya zama malami. To yanzu tsakani ga Allah, in kowa ya zama malami yanzu mai amfanin karatun da nake muku? Kaga yanzu dole a samu wani ya zama malami, wani kuma ya zama ɗalibi, ta yadda shi malamin zai faɗa ɗalibin na ɗauka. Wa hadha i'tiradun ala Allah, suka ce wai so a fahimta su in Allah ya kamata ya adalci haka ya kamata ya yi. Wannan bijirewa Allah ne. Kwanan nan na ga wata a TikTok, na ga ana ta trending da bidiyon ta, tana kuka tana bala'i, take cewa billahi lazi Allah baya mana adalci. Eh, tace ya kamata a fito a yi wa Allah protest. Haka na faɗa. Irin kasan kiristoci ba ruwansu, Duk maganar da ta fito daga bakin su haka suke lafta ta Ubangiji. Da ya kamata a fito shi ne wani ya mata martani ya ce don ubanki idan gari ya wayin Allah bai tayar da ni ba. Sai ya zan in fito in protest? So salon ba fito mai protest gaba ɗaya ba kwanta ba ce Allah ce kar ku tashi. Sai baga second protest ya za a yi shi. Ai shi Allah a haida duk bala'i mutum dole Allah zai batse ka kuma dole ka ce ka gode. Shi ne Allah. To ai dai ya nuna maka shi ne Allah. Ya hana ka kuma ka ce ka gode. In ba Allah ba ya isa wannan. Shi ne duk yadda za ka yi da shi ba inda za ka iya rama wallahi. Shi yasa ake cewa ka sallama lamarinka gawa ga Allah. Zai sanya wasu wadatattu ya sanya wasu kuma talakawa. Li'anna Allah hakimun. Allah yana da hikiman yin haka kuma muna gani wallahi. Da a ce duk masu kuɗi ne wallahi da akwai matsala. A to eh mana ka je tsakiyar masu kuɗi ka gani. Duka kowa na da kuɗi a wajen. Akwai wanda yake ganin kowa da mutunci ko kuma yake ganin ce kowa yana da wata falala a kan shi. Idan mai kuɗi ya tsaya tsakiyar masu kuɗi ɗan uwan shi baya jin izza, baya jin wata izza, baya jin wata izza. Amma da zai zauna cikin talaka, wannan zai zo ya gaishe shi, wanda ya duka, wanda ya ce ranka shi daɗe, wata matsala ce ta taso, yana jin daɗi a roƙe shi ya bayar ko ya hana. In ya zo wucewa a gaishe shi, in ya zo guri a bashi kujera ya zauna. Amma in ya je gaban ƴan uwan shi masu kuɗi sai dai ya nemi guri ya zauna da kanshi, a tashi ce ga kujera ka zauna, saboda kowa na da shi. Ashe kaga kenan da Allah ya sanya mu wasu talaka wasu masu kuɗi, hikima ce ga Allah, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikiriya. Yasa Allah ya tsara ya ce duk yadda wani zai ba zai kuɗi ba wallahi, saboda Allah haka yake so ya gan shi. In kai ƙoƙarin ka ce sai ka sa shi yayi kuɗi, kai zaka shiga matsala. Kawai ka bar shi a haka yadda Allah ya yi shi. Wani wasu mu da lafiya wasu ba lafiya, dan masu lafiya su taimaki wa, dan a nuna mana raunin mu ne. Idan da a ce duk mawadata ne mu, to kenan za mu kwatanta ga Allah kenan ba. Amma dan a nuna muna da rauni, wata rana ya ba mu, wata rana ya hana, saboda a tabbatar da kai bawa ne. Hikima ce ta Allah yin haka. Walaysa fi min hikimati an yaj'ala an-nasa kullahum sawa'un fil ilmi. Hikima ce ta Allah baya sanya duka mutane masu ilimi. A waye gari a ce kowa Farfesa da to kaga ba matsala, ba magana jami'a. Ya za a buɗe jami'a, ya za a buɗe primary school, ya buɗe secondary school. Kaga ba batun magana makaranta kenan, kowa ya zama ilimi. To sai Allah yake ɗaukan wasu ya ba su, wasu kuma ya hana su. Ba kowa ba ne zai je digiri, amma wanda suka yi wancan digiri din sun wakilci wanda ba su yi ba, da yadda su wanda ba su yin ba za su nemi wani abin falala a hannun wanda suka yi. Ko aw fi tharwati, ko kuma ta fuskan arziki, aw fi thawabi, ko ta fuskan lada, aw liqabi, ko fuskan azaba. Da haka wasu idan suka yi laifi sai Allah ya azabtar da su, wasu kuma idan suka yi aikin lada sai Allah ya ba su lada. Walaysa min hikimati an yaj'ala an-nasa kullahum agniya, baya cikin hikimar Allah a ce wai an sa kowa mai ya zama wadatacce. Idza law kana kulluhum agniya kharibal kawn, da a ce kowa zai zama mai kuɗi, ai duniyar rushewa za ta yi. Yasa Allah ya ce wancan suka ce wa qalu laula nuzila hazal qur'an, sai Allah ya ce ala rajulin min alqaryatayn azim. Lokacin da Allah ya bawa annabi manzanci, sai mutanen Makka suka ce kai, su ba su ga cancantan Allah ya bawa annabi Muhammadu manzanci ba. Suka ce kamata ya idan da Allah ya so ya adalci ya ɗauki wannan manzancin ya ba mu wani mutum mai daraja a garin nan da yake da kuɗi, dai da in yi magana za a ji, amma ya za a ɗauko maraya irin annabi a bashi manzanci? Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, yanzu suke raba rahamar Ubangijinka? Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Duk yadda kuke rayuwa a duniyan, Allah ya ce ni na tsara yadda kowa zai rayu. Allah ya ce wa rafa'ana ba'dakum li ba'din darajatin, na daga darajan wasu akan wasu, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukariya, don wasu su riki wasu a matsayin leburori. Idan aka ce babu lebura, waye zai ma rufin? Kowa ya kuɗi. Ba za ka kira ka ce ya zo ya hau sama. Kaga shi yana buƙatan kuɗinka, shi yana, kai kuma kana buƙatan aikin shi. Rayuwa ba ta fi daɗi ba? To idan da kowa ya yi kuɗi ya zai haka? Sannan aka ce kowa talaka ne, rayuwa za ta yi daɗi? Li'annahum lan yajidu man yaqumu bil a'mali, ba za a samu wanda zai tashi da aiki ba. Wa yatawaqqafu al intaju, ko a samu wato ainihin a samu tsayayyen natija. Walihaza fallahu faddala ba'da an-nasi ala ba'd fi rizqi.
Allah ya ce haka na fifita wasu akan arziki. Akwai miloniya, akwai wa, akwai biloniya, akwai multibiloniya. Duk Allah ya yi su haka. Waja'ala haza ganiyan, ya sanya wannan wadatacce, wa haza faqiran, ya sanya wannan talaka. Sai ya ce me? Li ajali imaratil kauni, dan a raya ƙasa. Da a ce ba a samu wannan ba, to ƙasar ba za ta yi daɗi ba. Shi yasa a cikin hikimar Allah wani zai ƙi ka, wani zai so ka. Da a ce kowa na son ka, matsala ne. Kwarai da gaske. A cikin hatta ƙiyayya da kake ganin ta tana da amfani fa, wani ya ƙi ka. A ce kowa na son ka ba fa'ida. A ba fa'ida. Dole kawai ka gane cewa a'a, wani ya soka, wani ya ƙi ka. Shi yasa wani yana ƙin ka bai san dalili ba. Haka nan ba wani yana son ka, wallahi bai san dalili ba. Kawai shi yake ji yana son ka. To ka ji cewa akwai maƙiya dama, akwai maƙiya hagu, to rayuwa ta fi daɗi a haka. Ko ba haka ba? Don wani abin ma za ka yi don maƙiyanka su jawo shi, ka ce zan yi don su jawo shi. Ashe da daɗi a sabon maƙiya. To yanzu idan da ba su, ya za ka yi ka je kai da su jawo shi? Ko ba haka ba? Falau kana kulluhum agniya ma an tajau ma an taju shay'an, da ba za a samu natijan komai ba. Yasa idan ka je unguwannin masu kuɗi, za ka je ka tadda kamar makabarta, ba kowa a waje. Ka ɗauka ba mutane a wajen, saboda ba mai iya taimakon kowa. Da barayi za su zo, sai dai fa ka kira 'yan sanda daga waje a kama ɗauki. Da wuta za ta kama a gidanka, ba wanda zai fito ya ɗauko bokiti ya zo yana kashe maka wuta, sai dai ka kirawa fire service. To amma da gidanka a tsakiyar talakawa yake, wuta na kama, billahi lazi kafin fire service su zo, mutane sun cika gidanka da botikai ana kashewa. Kaga shi akwai amfani. Idan da za ka yi ihu ɓarawo, kowa zai buɗe ƙofar shi ya fito da gudu, a zo ana tara in tara a kama wannan ɓarawon a hukunta shi. Yadda za su hukunta ɓarawon ma, kai ba ma za ka iya hukunta shi ba. Amma in unguwar masu kuɗi ne, wallahi sai dai ka mutu. Ai ihu ba kai ba za a ji ka ba. To kowa ya ja gilas ya rufe, ya kulle AC. To shi yasa za ga irin rayuwar da suke, rayuwa ce za ga inda ka san lahira, kowa bai iya kawo kowa doki, saboda kowa kawai ya shiga gida ya rufe. Za ka iya ganin mutum ga makwabcinka ne, amma billahi lazi an shekara 5 baka san shi ba, 5 fa baka san shi ba. Shi yasa za ga irin rayuwar da suke yi din, sai ga yaransu, kafin yaran su ji daɗin rayuwa, sai an ɗauki yaran an fitar da su irin Magic Land da irin guraren nan, su ɗan haɗu da sauran jama'a, su ɗan ringa wasa. Iyakan daɗin rayuwar kenan fa. Sannan a dawo cikin gate, sai a ja gate, sai a rufe, sai a ɗan kunna musu katun, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Ba su san rayuwa irin cakuɗe sai sa za ga yaran suna tasowa ba wani ƙwazo. Amma yaro ya rayu a cikin jama'a, a dake shi ya rama, a zalunce shi ya gane cewa zalunci ne, ya gane cewa to gashi in an mishi kaza, in ya faɗi wani ya ɗaga shi, ya gane cewa taimako na da kyau. To kaga wannan ita ce irin rayuwa mai daɗi. To shi yasa aka fi so a cakuɗa. To sai ga yanzu to rayuwar da ake gida layin masu kuɗi daban da talakawa daban. Akwai village, akwai site, akwai GRA. Ko masu kwasan shara ba su da shi, sai dai wata mota ta shigo zi ta bi layi layi ta kwashi ta wuce, shikenan. Ni ka san Allah bana sha'awar irin wannan rayuwa. A ina to akan me zan je yin wannan rayuwan? Ai akwai matsala a cikin ta. Shikenan kawai daga ni sai 'ya'yana, in na fito gate gaba kowa e zo in wuce, ba kowa, sai dai daga ni sai iyalina. Ba batun maganan ka haɗu da wani ku gaisa, sai ka ce lahira. Kaga ba daɗi irin wannan. Na taɓa kaiwa Pen Abdul ziyara, Abu Jabir Pen Abdul, na taɓa zuwa gidan shi da ke Life Camp. A'a, na ga estate ɗin nashi, na ce ka shi ko wannan estate ɗin haka ake rayuwa. Daga masu gadi, billahi lazi ina ga har na shiga estate ɗin da na fito, ni ban ga mutum da yawa waje ba. Sai dai ka je wajen wanda za ka je ku gaisa, ka fito ka wuce ka ba aljani. Ba wanda zai ce ba sa da zuwa, a'a wanda ba kowa fa. Inda ka san ba mutane, ba masu rayuwa, kowa na cikin gate, kowa na cikin ɗakin shi. A baka taho da ka.